Shafe su ba.
Ƙwarai ku.
Saboda haka jinsi na waɗanda suka zo suka yaƙe ku, ba magana ku ce to wannan wanda ya yaƙe mun nan ƙanan wane ne, bari mu je mu kai ma wani hari. Wannan dai da ya yarda cewa zai zo ya yaƙe ka, shine aka baka dama ka kare kanka akan shi.
Gaskiya ne.
Ba magana kabila, suka ce kabila ɗaya ne. Misali yanzu kawai sai wani inyamuri ya yi laifi, kawai sai a ce bari a je a farma inyamurai masu shago da ke wuri kaza. Zalunci ne.
Gaskiya ne.
Saboda akwai wanda da an yi shawara da shi ba za a yi wannan abun ba.
Ƙwarai ku.
Wani abun zai faru ne ma a wani wuri can, kawai shikenan sai a ce to yanzu abun da za a yi, a je a kai ma inyamurai hari. Wannan da kaga sun je barayi ne. Dan zaka ga sun je ne sun ce bari su far masu kuma su ebi ganima. Kenan wanda ya taba ka shine Allah ya bada dama ka kare kai akan shi, amma ba magana kabila shi ko yan garin su ko kaza. Wanda ya fito ya ma fito na fito, to wannan shine Allah ya bada dama ka mai da martani akan shi.
Gaskiya.
Shin wanda bai ma ba sai ka ce martani ka zo mai da akan mito me ma?
Ƙwarai ku.
Yanzu kai zan tambaye ka, kai ma ai wani na can musulmi yana yin laifi a wani wuri, sai a ce yanzu dalilin yayi laifi kai ma sai abin ya shafe ka? Saurara ka ji, mutum duk wanda kaga an kama a matsayin mutum, kila yayi sata ko yayi kaza, shi ma mutum ne yanda kake mutum. Dukkan ku ƴaƴan Annabi Adamu ne.
Gaskiya ne.
Mahaifin ku ɗaya can Annabi Adamu ne, shine tushen ku.
Haka yake.
To yanzu shikenan dalilin wani yayi sata sai a zo a kama ka a ce me dalili, ka ce ai a ce ai kai ma mutum ne.
Bai yiwa.
To da haka ka gane wanda yayi laifi shi ake hukuntawa. Ba magana ka ce 'yan kabila kaza ba su da mutunci. A'a, daga cikinsu za a samu mutumin kirki, shi mutumin banza a ko'ina akwai shi, cikin kowace kabila ana samu. Saboda haka a cikin Kiristoci ana samun mutumin kirki wanda shi ba zai zalunce ka ba. A cikin musulmi ma ana samun mutumin kirki wanda ba zai zalunce ka ba. A Kirista ana samun mutumin banza wanda shi azzalumi ne. Haka a musulmi ana samun mutumin banza wanda shi azzalumi ne. Saboda haka shi macuci bai da yare.
Gaskiya ne.
Shi macuci sunan shi macuci kawai, ko a wani ɓangare ana samun shi. Haka shi ma mutumin kirki baya da yare, a cikin kowaɗanne al'umma ana samun mutumin kirki. Shi yasa Allah ya hana a yi ɓangaranci. Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya. Allah ya hana ɓangaranci irin na jahiliya, shine ka ɗauka ka riƙa cewa ku ƙabilar ku, ka tsaftace ka nuna duk ƙabilar ku ku mutanen kirki ne. Ko ka ɗauki wata ƙabila ka ce su 'yan ƙabila kaza gaba ɗayansu ko munafukai ne, ba a yin haka nan.
Bai yi ba.
A cikin wannan al'umma za a samu mutumin kirki, za a samu kuma wanda ba mutumin kirki ba ne, kamar da kai ma a cikin ƙabilar ka haka ne.
Gaskiya ne.
Ana samun uwa ɗaya uba ɗaya, amma ɗaya mutumin kirki ne, ɗaya mutumin banza, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya duka.
Gaskiya ne.
Don haka a doka, ko dokar ƙasa sun gaya mana ba a yadda cewa don wani ya yi laifi, kila uba ne ya yi laifi a kama ɗan shi, ko ɗa ya yi laifi a kama uba. Suka ce sai dai in ana zargin shi da ɓoye mai laifin. To in ana zargin shi da ɓoye mai laifi, za a iya kamo shi don ya hiddo wannan mai laifi.
Gaskiya ne.
Amma suka ce ba a kama wani madadin wani. To shi ma Allah mai girma ɗaukaka haka ya ce.